Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa na cikin wannan gidaje masu albarka. Ina yi muku barka da warhaka da fatan kun tashi lafiya kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, ina miƙa dubun gaisuwa da fatan alkhairi da dukkanin shehunan da a cikin wannan gida mai tarin albarka, tun daga farkon lamba har zuwa tsakiyar lamba har zuwa ƙarshen lamba. ‘Yan uwa, muna godiya sosai da irin taimakon da ake muna. Allah ya saka muku da alkhairi, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya rufa mana asiri duniya da ƙiyama. Ubangiji Allah ya sa mu zamto masu riƙon amana, masu gaskiya da riƙon amana. ‘Yan uwa, muna godiya sosai. Ɗan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku ne, Baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire. ‘Yan uwa, na sake dawo muku da wani sirri. Wannan sirri ne, ibɗali sirri ne kuma jalabi ne. Saboda ‘yan uwa suna yawan magana akan ibɗali sirri, to shine muke ta turowa ibɗali sirri, ‘yan uwa. Kuma wannan na ɗan kasuwa ne wanda abubuwa sun ka tsaya masa. Idan akwai wani ɗan kasuwa wanda zaka ci maka abubuwa sun tsaya masa, to ɗan uwa ka yi ƙoƙari ka rubuta masa ainihin wannan hatimin da wannan ayoyi. To ‘yan uwa, ba tare da na cika ku da yawan surutu ba, ana rubuta ainihin kursiyu ƙafa 7, falaki ƙafa 7, nasi ƙafa 7. Wannan hatimi ana rubuta shi ƙafa 3. Sai ka samu lemun yami guda 7, sai ka yayyanka shi a cikin ruwan ka kaɗa shi, to sai ka bar shi. Bayan kwana 3 sai mutumin ya ɗauki ruwan, sai ya yi wanka, sai shi wanka da ruwan. Eh, sai shi wanka da ruwan. To insha Allahu da dare ake wankan. Idan ka samu wuri mai tsarki, ‘yan uwa ku yi haƙuri saboda yawan tambayoyi, kuma da shike ‘yan uwa akwai wanda sun ka turo min saƙo har yanzu ban samu daman maida musu ba, su yi haƙuri saboda ainihin wayata ce ta cika. Wayata ce ta cika, ‘yan uwa. Eh, kuma alhali ko an turo min message, idan ka turo min kaga ban maida maka ba, to wasu abubuwa ne dole sai na shafe wasu abubuwa sannan na yi ƙoƙari na maida. Idan ban shafe ba, to babu za a yi in tura saƙon. To ‘yan uwa a yi haƙuri, insha Allahu, da yake dole sai an yi mana haƙuri saboda gaskiya akwai gidaje da dama wanda sai mun fita da cikinsu, saboda salular ta in dai ba ita ba tana iya samun matsala, saboda saƙonni suna yawa sosai kuma tana abubuwa gaskiya wanda dole ne sai an ɗan fita da cikin wasu gidaje da dama. ‘Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirin ku ne. Wannan hatimi idan ka rubuta shi ƙafa 3, kursiyu 7, nasi 7, falaki 7, sai ka samu lemun yami guda 7, sai ka yanka shi, sai ka ba ɗan kasuwa wanda zaka ci maka lamurka ne sun tsaya mai tsaf, shina tamuhar kamar akwai zuwa cikin lamurka ne, to ya yi ƙoƙari ka yi masa wannan sirri ka ba shi sai shi yi wanka da shi. Eh, idan ya yi wanka da shi, to insha Allahu zai dawo ya baka labari. ‘Yan uwa, wannan sirri mujarrabi ne, sirri ne wanda muke aiki da shi, ‘yan uwa a gwada a gani. Duk a lokacin da kun ga mun saka sirri, to mun tabbatar da sirrin, wallahi ba ma shakku a kansa, mun jarraba shi ba ɗaya ba biyu ba ba uku ba. Kuma duk sirrin da za mu saka, wallahi sirri ne mujarrabi wanda mun ka tabbatar duk wanda ya yi, wallahi za ya tarar da abin da mun ka faɗa a cikinsa, wallahi. Sannan kuma ‘yan uwa, a kowane lokaci muna kira da ainihin jama'a da a cikin wannan gidaje. Wannan gidaje dokokinsu ba a turo bidiyo, ba a turo mana mesaji, ba a turo wani foto, duk abin da bai shafi asararu ba. Idan ka turo wannan abubuwa, to za a cire ka ne. Kuma gidan ana son a kowane lokaci ka fito ka yi salati da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka yi salati, kai ne da riba, kana da riba biyu, kana da riba a nan duniya kuma kana da riba a lahira. Kenan ‘yan uwa mu fito mu ta salati zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
'Yan uwa, ba tare da na cika ku da yawan surutu ba, ɗan ƙaramin ƙaramin almajirin ku ne, baban Nana Hanifa. Kamar yadda kun ka sani ne, wallahi ba zan taɓa sa sirrin da ba haka ba. Kuma malumman da a cikin wannan gidaje, idan kun ga mun sa sirrin da ba haka ba, to ku fito ku nuna muna ba haka ba ne. Kaga sai mu gyara lamurkanmu. Ina kira dukkanin 'yan uwa, duk sirrin da ka tabbatar baka gwada shi ba, to bai kamata ka saka shi a cikin wannan gidaje ba. Kuma duk sirrin ka tabbatar da ba naka ba ne, to bai kamata ka turo shi a cikin wannan gidaje ba. Da yawa 'yan uwa suna yawan tambayoyi, za ka ga wasu sun ɗauko surka da can wani group kuma sun turo cikin wa'anga gidaje. Alhali idan wanda a cikin gidaje ana tambayan ma, sai ka rasa wanda adda sirrin, sai ka rasa mai sirrin. Eh, shi ma ɗin ka tambaye shi, in ka bi ta private ka tambaye shi, ka ce maka ai shi ma da wani gida na ga sirrin ya ɗauko turo. To kaga ba a san mai sirrin ba. Kenan duk abin da ka tabbatar da baka da amsa a kansa, to bai kamata ka turo su a cikin wannan gidaje ba.